ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai baiwa da ƙari, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci ta ranar Laraba, 4 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ake ce masallacin Bellevu ko da ke nan Life Camp a cikin birnin tarayya Abuja, ba don komai ba sai don zartas da ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi a doron ƙasa. Allah ta'ala na cewa waltakun minkum ummatun, a samu wasu al'umma daga cikinku wanda za su rinka kira zuwa ga alkhairi, suna hani zuwa ga mummuna. Wannan halarta nawa, kamar yadda Alaramma gangaren Malam Ismail Shatima ya gabatar kuma yi min alfarmar ranansa domin in ce wani abu, ziyara ce ta zumunci, ba ziyara ce ta fifiko ba. Ziyara ce domin mu ƙarfafi juna. Allah subhanahu ta'ala yana cewa muminai ‘yan uwan juna ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ishara zuwa ga cewa musulmi yana ƙarfafan ɗan uwansa. Wannan yana daga cikin babun ƙarfafa da ‘yan uwantaka na addini din. Don haka ina roƙon Allah madaukakin sarki, duk abin da zan faɗa a wannan wuri wanda Allah yake so ya yarda da shi, Allah ya bani azancin isar da shi. Abin da zai kasance ba alkhairi ba ne, kar Allah ya ɗarsaso shi a tunanina balle ya bani ikon furta shi. Tun daga lokacin da wasu izifi 120 suka tasa ni a gaba kuma suka turke ni, ina nufin ɗan uwana, amini na, abokin rayuwana, kuma ɗan uwa na jini, abokin tasowa, ɗan uwa Malam Aliyu Faki hafizahullahu ta'ala, da kuma gwani gangaren, wato Alhaji Murtala 313, sun taso ni gaba ƙwarai da gaske. Malam, na rasa yadda zan yi. Tsammani na a Sha'aban ba zan iya yin muhadara ko guda ɗaya ba domin shirin Ramadan. To amma waɗannan daraja da suke da shi a zuciya na, musamman shi ɗan uwa Malam Aliyu, wanda duk tare muka taso kuma ake fafutuka tun muna yara a Zaria, tare muka taso, ko kuka zo kuka ƙwace shi. So ina roƙo Allah ta'ala ya sa alkhairi ya suka janyo ni zuwa gare shi, kuma Allah ya sa a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. A taƙaice, ‘yan uwa masu albarka, abin da na natsu in yi magana a kansu, ko in ce a kan shi, shine wasu hanyoyi ne guda 10 waɗanda suke sanyawa Allah ya so bawa. Ɗan adam ba shi da abin da yake da shi na alkhairi a duniya kamar a ce Allah yana son shi. Wannan soyayyar ta Allah subhanahu wa ta'ala ita ce abin da take sa Allah ya ba mutum kariya a doron ƙasa da kuma bayan mutuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala wannan soyayyar ta sa duk wanda ya so shi sai ya ɗaga darajarsa. Mutum na farko da Allah ya masa haka mu a zamanin a cikin wannan al'umma shine manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya so shi, ya ƙaunace shi, ya shirin zai ba shi saƙo da jakadanci, tun daga yarintan shi Allah ya rinka ba shi kariya. Aka tsaga ƙirjin shi, aka wanke zuciyarsa, aka cire rabon shaidan a ciki, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. Wannan kariya ce. Ya taso cikin maraici, bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba, babu intanet, babu hoto, ko a fuska bai taɓa ganin mahaifinsa ba. Amma sai gashi Allah ta'ala ya sa sharaɗi, in ma ba a bi shi ba, ba za a shirya ba. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin.
Wannan ran da ta taso a maraici, saboda ƙaunar da Allah ke mata sai ta gagari duk duniya, kuma Allah ya zaɓe ta. Allah subhanahu ta'ala kuma ya nuna mana idan ya so bawa yana ba shi kariya har bayan mutuwar shi. Mun ga wannan a cikin Suratul Kahfi. Marayu guda biyu waɗanda katangan gidansu ya faɗi, su Annabi Musa suka yi nufin gyara musu. Allah ta'ala da ya tashi ba da labari, bai ba da labarin abinda shi mahaifinsu ya mallaka ba wanda ya wuce soyayyar Allah da Allah yake masa. Dan Allah ya faɗi nagartan mahaifinsu ne, ya ce wa kana abuhuma saliha. Mahaifinsu mutumin kirki ne, ma'ana sai Allah ya so shi kuma sai ba shi kariya, kuma ya ba zuriyar shi kariya. Ashe idan ɗan adam yana so ya samu duniya da lahira, to babban abin da zai tasa a gaba shine ya za Allah ya yarda da shi, ya za Allah ya so shi. Idan Allah ta'ala ya so mutum, hatta arziki yakan iya bashi daga hanyar makiyinsa. Ku kalli Annabi Musa da Fir'auna. Allah na son Annabi Musa, yana fushi da Fir'auna. Fir'auna ya rinka kashe rayuka saboda ya kashe Annabi Musa. Amma da yake Allah gwani ne, sai ce to ka raine shi ma, a jikinka zai ci arzikinsa. Wannan soyayya ce ta Allah. Shi yasa bawa bai da wani mafita, bai da inda zai shiga ya tsira sai idan ya koma zuwa ga Allah din. To a baki kowa zai iya cewa yana son Allah, zai iddi'ai na son Allah. Amma inda gizo ke sakan shine wane ne Allah yake so? Su wane ne muminan gasken da Allah yake nufi? Dan Allah ya ce minal mu'minina rijalun. Ko a muminai akwai zarata waɗanda sun yi gaba, Allah kuma ya amsa kiransu. So irin waɗannan su ne abin da muke da buƙata. Sannan kuma na biyu, yanayin rayuwa ba ta dawwama a wani yanayi guda ɗaya. Idan yau mutum na da lafiya, gobe zai iya tsinkan kansa a cikin rashin lafiya. Idan yau mutum yana da ƙarfi, gobe rauni zai iya shigowa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Idan yau da ƙuruciya, to gobe fa tsufa zai kwankwasa ƙofa ya shigo. Idan yau da rayuwa a jiki, to gobe fa a kafaɗan mazaje huɗu za a fita, an bar duniya kenan. To in yau an ce bawa ya fita ya bar duniya, da me ya tafi? Shine magana. Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya yi babi sukun da guda a cikin littafinsa da ya matake da babu sana'un nasi alal mayyit, babin da zai magana akan a samu wani mutum ya rasu, sai mutane su zo waɗanda suke adalai, ba wanda za su ƙi shi saboda wata manufa ko su so shi saboda wata manufa ba, a'a, adalan bayin Allah su yi magana akan mamaci wanda ya rasu. Imam Bukhari ya kawo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka wuce da gawa zuwa makabarta, ya tambaya wane ne wannan? Aka ce fulan, ai wane ne. Fa athna alaihi alkhair, sai mutane suka yi ta faɗin alkhairinsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata, so uku. Ba a jima ba aka sake wucewa da wata, ce wannan kuma ba, aka ce wane ne? Fulan. Sai mutane suka yi ta faɗin sharri a kansa, Allah ka tsare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita ta tabbata so uku. To a nan ne Sayyidina Umar ya kasa haƙuri, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene wannan ta tabbatan da kake faɗa? Wancan an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, wannan an faɗi sharri shi ma ka faɗi abu ɗaya. Sai ce ai wancan da aka faɗi alkhairi a kansa, kuka faɗi alkhairi a kansa, aljanna ne ta tabbata a gare shi. Wannan na biyun da kuka faɗi sharri a kansa, azaban Allah ne ta tabbata, jahannama ne ta tabbata a gare shi. Yace ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. To kaga ashe da Allah ya so bawa yakan ba shi kariya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas. So a wannan gaba waɗannan akwai wasu abubuwa guda 10 wanda Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya kawo su akan abubuwa ne waɗanda ko shakka babu a bisa dalilai na Alƙur'ani da hadisi ya tabbata cewa idan mutum ya tattara waɗannan ɗabi'u to zai zamto cikin wanda Allah ke son su. To shi yasa nake ganin waɗannan abubuwa kamar sun fi ruwan da muke sha da abincin da muke ci muhimmanci. Saboda idan Allah ya yarda da bawa to shi fa abin da Bahaushe ke cewa kakansa ta yanke saka. Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa Yana so, kuma ɗan adam yana so a so shi. A ɗabi'ance ma kowa, ko ba Allah ta'ala ba, mutane kansu kakan so a ce mutane suna son ka, saboda maƙiyi bai da daɗin harka. Duk farin cikin da kake a rayuwa, da ka ga maƙiyinka ka tabbatar maƙiyinka ne, sai ka ji baƙin ciki ya saukan maka. Kyafta ido ta yi. Jama'a, mun fahimta ko? Saboda haka wannan ya sanya, saboda muhimmancin soyayya addini, Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma hatta akwai shirkul muhabba, shirka wadda ta soyayya. Ya ba mu labari cikin suratul Baqara, ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wani wanda bai kai Allah ba, koma bayan Allah, a matsayin kishiyoyi ga Allah. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su ko masu imani. Kaga ya nuna aikin waɗancan ba imani ba ne. Allah ya shaidi masu imani da cewa su sun fi tsananin son Allah. Ashe kaga ana son Allah, Allah ta'ala shi ba yana so. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala cikin Qur'ani yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inda gaske kuna son Allah, to ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi man da'a da biyayya, ku so ni. Soyayyarsa shine masa biyayya. Yuhibbukumullahu, shi ma Allah zai so ku. Kaga ashe ana so, kana so, ana son ka. Rayuwar ta fi daɗi a haka. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa yana son wasu bayi a cikin mutane. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, ko inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To da haka waɗannan dalilai, ‘yan uwa, da na ambata guda 10 su ne abubuwan da nake so mu tattauna a kansu a taƙaice ba tare da tsawaitawa mai gajiyarwa ba. Na farkonsu daga cikin abubuwan da malamai suka ambata wanda ke sa Allah ya so bawa shine karatun Alƙur'ani. Karatu, yawa, ai aran ma ai ku ne. Karatun Alƙur'ani. Daga cikin abin da zai gaskata maka wannan shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so wani abu ya fi Alƙur'ani daraja, da shi za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da kaga an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, to kar ka yadda baka da kaso a cikin shi. Saboda gwargwadon kusancinka da shi da mu'amalarka da shi, gwargwadon ɗaukaka da darajar da Allah ke yi ma bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a magance, ya yi aiki da shi a aikace. Ya faɗa a magance da ya ce wanda ya fi ku Ƙur'ani ya muku limanci. Kaga wannan na nuna cewa idan har direban da zai ja ku gaban Allah shine mai Ƙur'ani, to ba a zaɓi wani abin da ya fi shi ba. Na biyu, idan aka yi mutuwa kamar yadda ya faru a Uhud, aka samu gawawwaki da yawa, a shari'a ya halasta a rufe mutum fiye da ɗaya a cikin kabari. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka a aikace. Lokacin da ya zo zai rufe sahabbansa, bai rinka tambayan wane ne professor a cikin su, wane ne ɗan sakandare ba. Tambayan da yake shine wa yafi yawan haddan Qur'ani a cikin su, ayyuhum aktharu hifzan likitabillahi, wa yafi yawan haddan littafin Allah cikin su? Sai a ce fulan wane ne, ce shatima ne, ce qaddimuhu, ku sa shi gaba, ku sa shi gaba. Jama'a, mun fahimci wannan? To kaga ashe wannan ke nuna maka a magance ya ce mana mu rinka karanta Qur'ani dan zai zo mai ceto ran alkiyama. A aikace gashi wasu sun rasu, ya fifita gawan mahaddacin Qur'ani mai mu'amala da Qur'ani akan gawar da ba tasa ba. Bai nemi ina makusantansa ba, wa ya fi kusanci da shi, wa ya fi haɗa jini da shi, sai tambayi littafin Allah, da shi ne Hablullahi Matin. To karatun Alƙur'ani, idan mutum yana son Allah ya so shi, karatun Ƙur'ani shine lamba ɗaya. Shine lamba ɗaya. Saboda duk wanda zai dawwama karanta Ƙur'ani, to da alaman Allah yana yi da shi. Dan sunnar Allah, in baya yi da mutum, koran shi yake daga inda yake samu yake aje rahamarsa. Haka ne. Imanin nan ya zo a gida a dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun watsar da shi, sun ki karɓa, saboda Allah bai zaɓe su a ciki ba. Amma ya ɗauko Salmanul Farisi, ya ɗauko Bilal ɗan Afirka, su kuma ya raba musu, suka shiga aka yi da su. To idan Allah yana son bawa, lallai yana jibinta rayuwarsa da Alƙur'ani.
Kar ka yadda ka iya karanta duk saƙonnin da ke wayanka, amma ka kasa karanta saƙon Allah ka fahimta. Abin yana da kunya ƙwarai da gaske. Ko surukinka ne ya turo ma saƙo baka fahimta ba, ai za ka ji kunya. To ina ga wanda shi ya halicce ka, kuma ka iya fahimtar wani abu amma shi ban da shi. To karanta alƙur'anin nan malamai suka ce bit tadabbur, ta hanyar lura da abin da ƙur'anin ke koyarwa. Wani zai ce sai an dage. Dagewan ko an a yi dage ɗin ai ba wani matsala ba ne. Yanzu ana samun waɗanda aka koma ma suna fassara fim ɗin Indiya ba, fim ɗin Indiya ana fassara shi da Hausa. Amma ba zai iya fassara Fatiha yadda Allah ya saukar da ita ba. Ba zai iya ba. Yanzu wannan zai zama uzuri tsakani da Allah za mu yi makan mu adalci? Ba zai zama ba. To ana son lura da abin da Ƙur'anin ya zo da shi. Allah wani sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Shi wannan alƙur'ani littafi ne wanda muka saukar da shi a gare ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da alkhairin duniya da lahira, shine mubarakun. Duk abin da kake nema na duniya na alkhairi in ka sa Qur'ani gaba, wallahi Allah zai sauƙaƙe maka shi. Duk abin da kaga Allah bai baka ba ta hanyar bin Allah, to wani abin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne, ko kuma an aje maka abin da ya fi shi alkhairi a nan gaba. Kai baka sani ba, Allah ya sani. Allah ta'ala ce liyadabbaru ayati, saboda su yi tuntuntuni na tunani a cikin abin da Qur'ani ya zo da shi na ayoyi. Ga sama nan dai kuna gani, na halice ta ban tokare ta ba. Ga duhu nan ya shigo, ɗazu haske muke ciki, baka ji ƙaran da duhu ke tura haske ba yana shigowa, kamar yadda kake ji an buɗe ƙofa. Kai gwanin da ya wannan abin har a ce baka da alaƙa da shi. Kun fahimci magana? Wanda ya samar da mu daga rashi, ya azurta mu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ya mana ni'imomi masu yawa. To malamai suka ce wannan yana ciki ya ku jama'a. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ku rinka tsayawan kuna karanta Qur'ani a wurin da Allah ya faɗi abubuwa na al'ajabi da burgewa, ku yi tunani game da su. Domin Allah ta'ala ma ai da kansa ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Al-Imam Ibn Kathir da ya karanta ayan nan da Allah ke cewa ku ba kwa yi dubi zuwa ga halittar raƙumi ku ga yanda ni Allah na halicce su ba, ya ce kai jama'a ku rufe littafi mu je mu kalli raƙumi mu cire darussa, ko ya ɗauki biro da alƙalami. Sai da suka fitar da darussa fiye da 100 akan raƙumi. Akan raƙumi. To Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan ka zo kan ayan Alƙur'ani ka yi me? Ka tsaya ka kalli abubuwan al'ajabinsu, sannan ka tsaya a wurin da zai harraka zuciyarka ta motsa, ko baka gane ayan baka ji a gaban Allah kake, kuma maganan nan babba ce. Wani ya ce dalilin da yasa ya fara haddan Qur'ani, ya je Saudiya ne ga ana karatu mutane na ta kuka, shi bai gane komai ba, shi ma sai fashe da kuka. Ya ce to wallahi ba za a yi kasuwar lahira ba ni ba. Ina tabbatar muku yanzu ya kammala haddan shi. Ya kammala. Dama zuciya ce. Ba abin da ya kai ilimi daraja, amma ba abin da kuma Allah baya rowan shi kaman ilimi. Eh, ya fi komai daraja. Amma in bawa zai nema to sai kaga Allah ya bashi rabo daga ciki. Saboda Allah karim, Allah yana da karamci, Allah yana da kyauta. Allah ya taimake mu. Don haka nan a wannan ita ce hanya ta farko a taƙaice. Karatun Alƙur'ani, liƙe masa, hidimta masa, koyansa da koyar da shi. Mafi alkhairin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya koyi Alƙur'ani ya koyar da shi. Kuma Qur'ani shine kadai kasuwancin da yake da zero risk. Shi ba tunanin wai akwai faɗuwa, a'a, tsuransa Allah ya ce tijaratan ne lan tabur. Eh, haka Allah ya faɗa, innal ladhina yatluna kitaballahi, kaga da su ya fara. Da kuma yake Allah na son Qur'anin, bayan da ya kawo mai tsayi da sallah mai ciyarwa, sai ce kai duk da haka thumma awrathna alkitaba, ya sake dawo da maganar Qur'anin dan ka gane ba kaman shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga wani abu da zai faranta ma duk musulmi da ya bi shi rai. Yace almahiru bil Qur'an, duk wanda yake gwani irin limamin da ya mana sallah, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa matsayi duniya da lahira. Ya ce gwani a cikin Alƙur'ani wanda ya goge, yana tare da mala'ikun da suka riƙe Ƙur'ani a Baitul Izza kafin a gama saukar da shi shekara 23 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda ya san hawa da saukan Ƙur'anin kenan.
Sai ce wallazi ya qara'u, wanda ko yake karanta shi, wa yatata'u fihi, yana inda inda, ana a'udhu, yana a'awadha zu za a'u a u zu zu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa alaihi shaq, a wata ruwa ya ce huwa alaihi shadid, yana bashi wahala, kai ma Allah ya kasa da kai an siya, falahu ajran. Eh, Allah ce lada biyu ne zaka samu ba asara. Haruffan kowace ɗaya an baka lada 10, wahalan ma Allah ya siya, sai me abin ke magana? Jama'a mun fahimta? Yawwa, Qur'ani, ayi Qur'ani jama'a. Wallahi in Allah ya baka Qur'ani ya ga maka arziki. In bawa bai da komai sai littafin Allah, to shike da komai. Allah ya taimake mu. Sai abu na biyu malamai suka ce shine kusanta zuwa ga Allah ta hanyar nafilfili bayan mutum ya tsara farillai. Ita ce dalili na biyu da ke sa Allah ya so bawa. Babba abin da Allah ya fi so game da kowa shine ya bashi wajibai na tilas da ya ɗaura masa. Idan waɗannan sun samu, alaman kuma da gaske bawa ke yi shine zaka ga ya ɗora nafilfili. Nafila ita ce abin da ta ɗoru akan wajibi. Muna da wajibi na azumin watan Ramadan, muna da nafilansa azumin Litini da Alhamis, sitta Shawwal, uku a wata, Ashura, Arafa, duk nafilfiloli ne waɗanda. Waɗanda suka ƙaru akan wajibi mutum ya riƙe su, kamar salloli. Wannan yana sa bawa Allah ya so bawansa ta sanadiyansu. Domin Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man adali waliyan, kaji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kaga wali na gaske ko? Duk wanda ya kiyayya yaki wanda yake majibinci na, inji Allah. Sai Allah ta'ala ya ce faqad azantuhu bil harbi, ni Allah ina shelanta masa goran yaƙi tsakanina da shi. Malam, ko yaƙi da gwamnati mutum zai iya? Ba zai iya ba. To ina kuma batun yaƙi da Allah? Gwamnati kaɗai mutum ba zai iya da gwamnati ba, gwamnati iko Allah ce. To ina ga a ce kuma Allah ne ya ce yana raba goron yaƙi, kuma gashi yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wani zai iya cewa to dan ya faɗa da muminin mala'iku ne za su saukai, shi ya taɓa ganin mala'ika ne? A'a, rashin lafiya rundunan Allah ce. Wallahi sai jefa mutum rashin lafiyar da duk asibitin duniya ce lafiyar shi lau, amma shi kuna yake ji a jikinsa. Kila ya ji ya tsokalo ya zalunci wani bawan Allah. Da ba kun fahimci magana? To a nan ina ne maganar soyayya tana gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa na kuma ba zai taɓa kusanta na da wani abu wanda hadisul qudsi ne. Allah ya ce wani abu wanda na fi so fiye da abin da na farlanta mishi, babu abin da bawa zai fiye da ya sauke farillai da ni na ce wajibai ne. Sannan ya ce sannan bawa ba zai taɓa gushewa ba yana kusanta na da nafilfili hatta ahibbahu, har sai ni Allah na so shi. Har sai ni Allah na so shi. Yace fa idza ahbabtuhu, idan ni Allah na so wannan bawa, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, zan zamto jinsa da yake ji da shi. Malamai suka ce zai sa maka kyamatan jin duk abin da Allah bai so ka ji, sai ka ji ba ma ka sha'awan sabon. Wani ya ce kai baka ji wannan jazz din ba yanda take kadawa tana duka, ko baka ji waƙar kaza ba, ashe baka ji wane yanda ya zazzagi wane ba. Ya ce wallahi ni ban ma san su ba, da me zagin da wanda aka zaga. Gaba ɗaya ba Allah bai sa maka kaji ba, balle hankalinka ya tashi, balle har ka buɗe baki kai ma a zagin tare da kai. To sai Allah ya tsare maka jinka. Haka Allah yake tsare muminai ya jama'a. Wallahi haka Allah yake ba muminai kariya. Allah ka sa mu a cikin su. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma zan zamto ganin sa da yake gani da shi. Yanzu wannan ko akan wayan hannu za mu fahimci wannan. Ko akan wayan hannu kadai. Tun da ana shiga internet ai browsing pornographics ai kaza ai kaza, yanzu app ne wanda dole sai ka buɗe shi ko na tuna maka lokacin sallah ko kaza, kana danna kawai sai ga ana maka tallan mace kawai. Tana ma tallan jikinta da tsaraicinta. Tana danna kaza in baka lamba ta. Haka za ka gani. To Allah ta'ala sai ya tsare ganin mumini, ma'ana ba zai sa masa sha'awan kallon abin da Allah bai so ba, kuma zai zamto hannunsa da yake damƙa da shi, ba zai taɓa matar da ba tashi ba, ba zai taɓa dukiyar da ba tashi ba, ba zai duki wani dan zalunci ba. Ba za a baki da shi a kamo wani a sace shi ɗan adam kamar dabba ya ba da gudunmuwarsa, ba zai yi ba.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa zan zato kafansa da yake tafiya da ita, ma'ana ba zai taka da ita ba sai ga abin da Allah yake so. To inda hadisin yake zama muhalli shahid ne ce wala in sa'alani, kuma wallahi wannan bawan wanda bayan ya sauke farillai yake ta nafilfili, kun san shine abin da ake magana akai, wanda yake yawaita nafilfili, inda zai roƙe ni la'utiyannahu, wallahi ni Allah sai na bashi. Ya Allah, ko baka yi rantsuwa ba mun yadda, ko Allah bai rantsuwa ba mumini ya yadda. Amma Allah sai da ya rantse saboda ka san maganan babbaci. Ya ce in dai bawa yana kusanta na da nafilfili, in ya roƙe ni zan bashi. Wa in ista'adhani, in kuma ya nemi kariya na, la'u'idannahu, ni Allah sai na kare shi daga kowane, daga ko menene. Shi yasa malamai ke cewa kun ma'allahi wala tubali. Duk inda za a shiga a fita, kakkai da ka rabu da Allah. Duk abin da za ka rabu da shi, to kar ka kuskura ka janyo abin da zai jawo maka fushin Allah. Don in Allah yana tare da kai, to kana da gatar duniya da lahira. In kuma Allah bai tare da shi, ba kai ba shi, ko yawwa, tunda ba alkhairi ba ne gara mu ture shi gefe. In kuma Allah bai tare da shi, to bai da gata duniya da lahira. Allah ka zama gatan mu. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji irin soyayyen da Allah yake ma mumini. Allah ta'ala yake cewa wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'ilu, ban taɓa ni Allah kai kawo akan wani abu in yi ko kar in yi ba, wanda na riga na san zan yi, amma nake tunanin in zartas da shi ko kan in zartar. Yace an qabdi nafsil mu'min, kamar lokacin da zan ɗauki ran mumini. Wane yau za a ɗauki rayuwarsa, mumini ne. Allah ya ce sai ne ta kai kawo in bar mala'iku su ɗauko shi ko in ƙyale shi. Ya ce mumini kaɗai ke ma wannan. Allah sallallahu alaihi ce Allah ya ƙara cewa yakrahul maut. Shi mumini bai san mutuwa, yana so a bar shi dan ƙara sujada. Mu ma Allah ka ƙara mana ko da shekara 300 ne da rai da lafiya, da abin da lafiyar za ta ci. Ko Mala Aliyu, eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man tala umru wa hasana amalu. Mafi alkhairin ku wanda ya tsawon rai kuma ayyukansa suka yi kyau. To Allah subhanahu wataala ya ce ba abin da nake kai ka a kansa kamar ran mumini. Mumini bai san mutuwa, ni kuma bana so in bata mishi rai. Dan ya ce wa ana akrahu masa'atahu, ni kuma ban so in ma mumini abin da ba zai ji daɗi ba. Kamar yadda na faɗa, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai namba 6502. Wannan shine abu na biyu, yawan nafilfili. Yawan nafilfili, in dai mutum zai nafilfili yana nuna alaƙarsa da Allah tana da kyau. In ka kana yawan nafilfili, to alaƙa ce ta cewa alama ce ta Allah yana son mutum. Na uku shine dawwama cikin ambaton Allah a kowane irin yanayi. Dawwama cikin ambaton Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana cewa bawa ba zai taɓa kuɓuta ya iya tsayuwa da kafansa ba idan Allah bai tsaya masa ba. Domin kullun safiyan duniya sai ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu, sai ce mene? Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya rayu yanda bai mutuwa, mai tsayuwa da ayyukan bayinsa, da rahamarka nake neman agaji, kakka ƙyale ni da iyawana ko yin kaina daidai da kyaftawan ido. To in ko kana so kar Allah ya barka, to ka rinka ambatan shi, dan kana ambatan shi kuna tare. In ko mutum ya bar ambatansa, to ya ja ma kansa, shi ya gaba ya bari, ba Allah ne bai masa ba, shine bai ma kansa ba. Wannan ambatan malamai ta ce bil lisani wal qalb. Akwai ambatan da zaka yi da baki, karatun Qur'anin can ya shiga, tasbihi da sauransu suna ciki. Sannan kuma da zuciya, ana ambatan Allah da zuciya. Kaga cewa kana da kaza, abokinka wane yanzu fa yana kabari, mahaifinka bai nan, makwabcinka bai nan, kuma duk ba ka fi su wayo ba ne Allah ya barka. A ranka sai ka ji Allah na gode, ka ban dama in ƙara alkhairi kafin ni ma ka iso kaina. Kaga wannan azzikru bil qalb, eh, ambato ne na zuciya da Allah ya baka. Sai ka duba ga akwai wanda ya fi ka ƙarfi kuma ba a bashi ba, ya fi ka ƙwaƙwalwa ba a bashi ba, kai din dai Allah ya ce kai din yake yi da kai. To in ka tuna wannan sai ka gode. Wannan yana sa Allah ya so bawa, domin Allah yana son godiya. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ya ikhwa, haka Allah ya faɗa. Allah ya yi shela cewa in kun gode zan ƙara muku.
To ne kake tsammani idan kuma kullun kana tare da shi da ambato? Ashe kai cikin ƙarin kullun kake. Shi yasa zaka ga Allah wanda yake ambaton Allah, sai kaga Allah na buɗe mishi wasu abubuwan da suka rufe ba tare da shi ya san inda aka suka buɗe ba. Wannan sanannen abu ne ga duk wanda ya lizumci ambaton Allah. Wallahi wani sharrin sai ya tsallake sai ji labari. Wallahi malam, sai mutum ya tsallake, kuma ambatan Allah nan ne shi ne Allah ke ba mutum kariya da shi. Wani alkhairin kuma za a yi ta tare shi, amma ina wannan ambatan zai sa in lokacin shi kawai za a yi ne. Innama amruna li shay'in idza aradna an naqula lahu kun fayakun. Jama'a, wallahi ba mu da gata kamar Allah. Shi yasa duk abin da za a yi ya zamto alaƙar mu da Allah alaƙa ce mai kyau. Malamai suka ce wannan shine sannan da ambatan shi da aiki da yanayi. Ana ambatan Allah da aiki. Yanzu aikin hajji kaɗai in ka je ya kake ji? Wani abokinmu da muka sako Arafa ya ce, na rantse da Allah idan ba mumini ba, ba wanda zai iya aikin hajji. Na ce me yasa? Ya ce wannan uban wahalan, baka ga Allah ba, baka ga aljanna ba, ga Allah ba, ga aljanna ba. Na ce to bi a hankali ka bata aikin, ko ba shi kenan ba? Ya ce wallahi musulmi kaɗai zai iya aikin hajji. Shi yasa wani dattijo mutumin Katsina an sako daga Arafa ya gaji, kawai shi gane yake an kawo shi Maka ne a kashe shi. Wallahi ya tsaye da mai taxi ya ce direba, balarabe ne, ce Habib Hamad, ya ce raɗa, ɗan Katsina ne, ya ce an shi kuɗin nan ka kai ni raɗa. Wallahi ya riƙe ƙofar mota ya ce don Allah ka an shi kuɗi na ni ka mai da ni raɗa kawai. Sai da aka yi ta yi a hankali ya zo ya fahimta, Allah ya sa ya gane. To kaga wannan sai da aka tunatar da shi an kai yanzu ba ka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka ne. Ya ce da gaske? Aka ce ƙwarai. Ce a to zai haƙuri. Haka ya faɗa. Ya ce da gaske? Aka ce annabi ya faɗa. Ba sallallahu alaihi wasallam ya ce to gaskiya zai haƙura, ko ma menene, a kai shi gida, to a kai shi ya huta, a kai shi ya huta. Kaga wannan da yanayi da aiki din kenan. Ambata Allah ne wannan da aiki. Dan haka nan shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Alladhina amanu, ai daga cikin alamomin masu imani su ne wanda zaka gansu wanda suka yi imani, zaka tar daga cikin alamomin su tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na nutsuwa da ambatan Allah. Allah ya ce kuma ku saurara subhanahu wataala, da ambatan Allah kadai zukata suke samun nutsuwa. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni Allah, Allah yana faɗi a cikin hadisul qudsi yana cewa ina inda duk bawa na ya zace ni ya tsammace ni. Ibn Abi Hamzata yake cewa abun nufi da ana inda zanni abdi bi, ina duk inda bawa na yayi zato na, yana nufin cewa ai zannul ijabati anid du'a, zaton duk in ka roƙi Allah, wato in za ka yi addu'a, kar ka kalli girma abin da za ka roƙa, kalli girman wanda za ka roƙa. In dai kana so ta tafi ba tangarɗa, don ka kalli girman abin to za ka yi shakka, kana shakka za a barka da wayanka. Eh, har ma baka labarin wata addu'a da na yi. Wata rana na yi ɗawafi zan dawo daga Saudiya, na gama komai zan fita, ɗawafin bankwana. Har zan fita daga haram, sai ta zuciya ta ce min, a, to ai fa nan inda kake karo, har duniyan ba haram ba ne ka roƙa. Sai ne wata addu'a sai na ji addu'an ta ban dariya ni da kaina. To ina juya sai na samu wani irin masu zafin abun nan ya riƙe ni, tadhak amamal Ka'aba. Kana dariya a gaban Ka'aba? Na ce ba fa a wuta muke ba, Ka'aba ka ce ya danwa. Wai to ya zan dariya gaban Ka'aba? Na ce ba za ka gane ba. Ya ba zan gane ba? Na ce kai ba ɗan Najeriya ba. Sai ce to mai bayani. In mai bayani zai gane. Na ce ba za ka gane ba, garin ku ko wuta ba ɗaukewa. Ya ce zai gane. Na ce to duk na gama roƙon duk aljanna na da gafara da komai ne. Sai na ce ya Allah ni dai zan tafi. Najeriyan nan Allah ba saninta ba, a'a kai ka halice ta da kanka. Ba ma saninta ba, kai ka halice ta, ƙarshen sani kenan. Allah ka san ƙasan nan ba kuɗi ana walakanta. To Allah ka ban masu albarka. Shi ne sai shi ma tuntsire da dariya, na ce a kai ma? Wai to yanzu ya gane.
To menene ga dai shi abu ne mai nishaɗi da raha, amma Ubangijinka ne shi ke yi, nema a wurin shi yafi nema a wurin kowa. Mun fahimci magana? To wannan kamar yana nuna maka ana inda zanni abdi bi, ka kyautata zaton kai addu'a zai amsa maka. Sannan ce kuma kai zaton zai amshe ka sanda ka tuba, shine ma'ana inda zanni abdi bi. Sannan kuma ka yi zaton in ka nemi gafara zai yafe maka, zai yafe. Wasu sun kashe rayuka, sun yi zina, sun yi sata, suka ce su ko sun musulunta. Imam al-Qurtubi ƙarƙashin faɗin Allah, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Imam al-Qurtubi ya kawo wannan, ya ce su ne wannan da suka yi sata, suka yi zina, suka yi kaza, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu mu yanda muka sha giya muka yi zina, anya musuluncin nan zai iya warware can zunubin? Allah ya ce to ka gaya musu Allah yana gafarta zunuban gaba ɗaya tun kan a halicce su ma gafaran tana nan. Sai me? Jama'a mun fahimta? To wannan shine Allah kai mana gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ana ma'ahu hina zakara yadhkuruni, kuma ina tare da shi a duk lokacin da ya ambace ni, ma'ana ta hanyar yin tasbihi ko tahlili, kamar yadda Sheikh Ibn Baz ya kawo ya fassara hadisin a wannan wurin. Sannan ce in ya ambace ni a cikin ransa, ni kuma zan ambace shi a cikin raina, ma'anan cikin raina indi, a wurina. Ina ne wurin Allah ɗin? Ya ce in ya ambace ni a cikin wasu mutane, zan ambace shi a cikin wanda suka fi su alkhairi. Nan ne wurin Allah ɗin, su ne mala'iku wanda ba sa saɓan Allah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 7405 da Imam Muslim hadisi na 2675. Shek lokaci ana an karko? Ne kai saura minti 10 sai a ɗan nan. Sai abu na huɗu shine fifita abin da Allah yake so fiye da wanda kake so. A nan ake gane tsariyan soyayya. Kaga mahaifiyarka da za ta sa baki za ta sha ta ji yaro ya fashe da kuka, za ta miƙa mai takura. Nana Aisha ta faɗa a hadisi ingantacce, ta ce wata mata ta shigo wurinta da ‘ya'yanta mata guda biyu a hannu, ta zo tana roƙonta saboda tsananin yunwa. Ta ce ni kuma sai na ɗauki dabino guda uku su kenan sai na ba mata. Da na bata, ta ce sai ta ba yaran guda ɗai ɗaya. Ɗayan da ya rage ta ɗauka za ta sa a baki ta mata ci saboda yunwa, sai ɗaya daga cikin yaran ya nemi shi ya ƙwace ɗayan ya ci, ya cinye ɗayan shi zai ƙara da nata. Sai ta fasa ci, sai ta tsaga shi gida biyu, ta sake ba kowa ɗaiɗai a cikinsu. Rabi rabi ta ba su. Nana Aisha ta ce sai wannan abin ya ban mamaki. Har da Annabi sallallahu alaihi ya shigo gida sai na bashi labari, sai ya ce mata ai ba wanda zai ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda biyu ya ciyar da su ya musu kaza face ya kasance shi ɗin nan haramun ne wuta ta ci naman jikin shi. Jama'a kun fahimci wannan? To kaga wannan yana daga cikin abin da fi wannan fifitawan da mutum ke yi, ko ɗan adam ne ga kana haƙura da jin daɗin ka dan shi ya samu, in yana da hankali shi ba zai so abin da kai zai ɓata maka rai ba, ba zai so ba, sai dai kuma in zai butulci. To wannan shine abu na huɗu da malamai suka kawo, kuma sun gina wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, wancan suratul Tauba aya ta 24. Da kun kasance wato iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka taskace da kasuwancin da kuke tsoronta kare da wuraren zama wanda kuka yadda da su kuka sun muku wurare da kuka natsu, su suka fi soyuwa a gare ku fiye da gogoriyo da ƙoƙari da jihadi don yaɗa kalmar Allah, to ku dako ku jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Ma'ana Allah zai zo da wani abin da zai zo sai ya lalata duk abin da aka yi shi ba don Allah ba. Allah kai mana tsari. To wannan sai malamai suka ce ba makawa sai mutum ya fifita abin da ransa ke, abin da Allah ke so fiye da wanda ransa ke so, sannan ke samun yarda Allah. Kuma Allah ya faɗa cikin suratul Nazi'at, wa amma man khafa maqama rabbih, sai ya ce me, wa nahan nafsa anil hawa, gaba sai Allah mai alƙawari fa innal jannata hiyal ma'awa. In dai mutum zai fifita abin da ransa ke so, abin da Allah yake so akan wanda ransa ke so, to Allah ya ce ni kuma aljanna ce matattara, a nan zaka huta ranar haɗuwar mu. Ya Allah ka sa muna da rabu. Mun sa hadisin Imam Bukhari na waɗancan mutane uku da suka shiga kogo, dutse ya zo ya danne ya rufe ƙofa. Ɗaya da aka ce kowa ya tawassuli da ayyukansa na alkhairi. Daga cikin su wani ya tawassuli da ya nufin zai yi lalata da wata, sai tsoron Allah ya zo mai ya fasa. Kaga ya fifita abin da Allah yake so fiye da nashi, sai kuma Allah ya buɗe musu hanya suka fita. A bisa ka'idar Allah maɗaukin sarki, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dan haka yan uwa, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗayan ku ba zai taɓa zama cikakken mai imani ba har sai ya zamto ni na kasance na fi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa da ɗansa da mutane baki ɗaya. Kaga wannan fa son Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana. Shi yasa kaga irin su Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, irin yanda suka kaga yanda ya je ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, sai da har ransa gaba ɗaya ta salwanta, ya koma zuwa ga Allah. To wannan kaga akan gawansa Allah ya saukar da wancan aya ta suratul Ahzab, minal mu'minina rijalun sadaqu ma hadallahu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ayan na gama sauka ce minhum Mus'ab bin Umair. A cikin zaratan imanin da Allah ya ambata ayan nan, Mus'ab yana ciki. To me ya kai ma Mus'ab wannan daraja? Yanzu shekaran shi 1000 da ɗoriya a kabari, amma gashi ina magana a ran ma ce radiyallahu anhu. Yanzu da za a ce ka kawo sunan wanda ya kashe Mus'ab, an baka aiki mai wahala. Shi Allah ya shafe ambatan shi a ban kasa. Ya shafe ambatan shi saboda ba alkhairi ya shuka ba. Amma su da suka shuka alkhairi sai Allah ya bar ambatan su. Gashi nan Qur'anan yutla ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, har a tashi kiyama. Wannan shine sakamakon bawa ya ƙoƙari Allah ya so shi. A abu na biyar, malamai suka ce daga cikin abin da ke sa mutum ya so Allah ya so bawa shine mutum ya rinka tsinkaya da zuciyarsa, yana ganin sunayen Allah, yana tuntuntuni a cikinsu da siffofin Allah, wanda in ka kalle su tabbas in kai tunani za ka fahimci cewan idan mutum ya san waye Allah to zai iya ƙoƙari sai Allah yadda da shi. Bari mu ɗauki kissan Ibrahim ibn Adham. Fajiri ne. Ko ya kamata ka je wurin rahimahullahu alaihi ya maka wa'azi, ya ja maka hankali, ya maka nasiha. Shi ba abin da ba na iya. Shi ne sai tafi wurinsa da nufin izgilanci. An ce wai kila wai zan iya shirya. Sai ce a'a, shirya a hannun Allah take. Kaga alaman tun a farko zai kama shi kenan, dan ya miƙa mu Allah al'amarin. Sai ya ce amma dai akwai wani abun da ko baka daina laifi ba ya kamata ka kula da shi. Sai ce kaman ya, ni fa ba zunubin da ban iyawa. Ya ce to akwai abu biyar in zaka iya daina su kai duk zunubin da kaga dama. Ya ce duk wanda na ga dama. Ya ce to in fa muka je lahira Allah zai kama ni, zan ce kai kasa ne. Ya ce eh, ka ce ni na saka. Ya ce to me su? Ya ce na farko in da ka yi zunubi kai ƙoƙari dan uwa ka jin da Allah ba zai ganka ba. Shi ne ya shiru, ya ce inda Allah ba zai gani. Ya ce ina ne inda Allah bai gani? Ya ce a'a, ai kai da za ka yi zunubin kai za ka nemo. Kai da kake so ka ji daɗin zunubin, ai kai za ka nemi inda Allah ba zai ganka ba. A yanzu malam ko zuwan CCTV ya sa ya kamata mu ƙara imani. Sai ya ce to shi bai sa wannan wurin ba. Ya ce to sai dai abu na biyu. Ya ce to na biyun nan ko me shi ko ba zai kai na farko wahala ba. Ya ce ka je inda ba ƙasar Allah ba ne, ma'ana ka nemi biza ka fita daga duniya, ka je can inda ba na Allah ba sai kai saɓan, dan bai yiwa ya halicce ka kuma ka saba mai a ƙasansa. Sai ce wace ƙasa ce ba ta Allah ba? Ce ita ma sai ka nemo ta. Ya ce tsakani da Allah ba zan iya ba. Ya ce to ga na uku. Ya ce wanne ne na uku? Faɗa mun ko zai zama mai sauƙi. Ya ce to kar ka ci arzikin shi, wannan iskan da kake shaƙa tasa ce, ka daina shaƙa. Eh, ka siyo taka kuɗin ma to ai na Allah ne. Ya ce kar ka ci daga arzikin shi. Ya ce to ai zan mutu kenan. Ya ce ai mutuwa kenan. Sai ya ce to in har haka ne to kai ƙoƙari ka tanaji ƙarfi, don wata rana zai turo mala'iku su ɗauki ranka. In sun zo ka yaƙe su iya yaƙa, kar ka tafi, don haɗo ku ba za ta yi kyau ba. Eh, sai ya ce mala'ika fa ka ce, ya ce to ta ina mala'ika zai saurare ni? Sai ce to wallahi na biyar shine ka tuban ma Allah. Ya ce wannan kan ba sai an jima ba, lokacin ta yayi. Eh, ya ce wannan kan ba sai an jima ba, yanzu ne, yanzu ne. Shine faɗin Allah, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah.
Lokaci yayi. Duk sanda ka ji an faɗi alkhairi, Allah na nufin ka yi shi ne a lokacin shi. Duk sanda ka ji an faɗi sharri, ana nufin ka tuba ne a lokacinsa. ‘Yan uwa, abu na nawa? Na shida shine mutum ya rinka halarto da kyautata wanda Allah ya masa. Ka duba ka ga da Allah ya so duk awaki zai yi mu ba yanda muka iya. Wallahi ko ɗan wando ba za mu iya sa a jikinmu ba, tsirara za mu yawo a kan kwalta. Da an ce 10 ga watan Zulhijja a danne a yanka kuma an ci halal. Amma sai Allah ce walaqad karramna bani Adam. Shuraim, kana shakka ne? Did you know? Sheikh Shuraim, ai na fata ka san da maganan nan. To you know. Haka ne. Ka tuna Allah ya maka wannan. Malam, ko rayuwa ce ta kunci, ka tuna wani fagaci a kabari ko tasbihi bai iyawa. Kai duk abin da ka rasa an jima Allah zai iya baka wanda ya fi shi, ya ma ba wasu. To mushahada, ka rinka halartuwa kana gani da kanka irin abin da Allah subhanahu wataala ya maka na kyautatawa. Wallahi idan mutum yana da imani ko kawai wata rana ya zauna ya kawai kaddara ma kansa yanzu a tashi alkiyama, Allah ya kalle shi ko ba maganan wuta, ya ce wane in halicce ka in baka kaza, yanzu ni za ka yi ma haka? Ni za ka yi ma haka? A kiran sallah kana zaune in gama ma ni'iman nan, ni ba za ka yi mun sujada ba? Haka za mu yi da kai? In hana ka zina ka yi? In hana ka za? Ya haka? Wallahi ko mutumin ƙwarai ne ya faɗa ma wannan, in dai mutum ya san mutunci sai ya shiga tashin hankali. Kawai wani ya kalle mutum ya ce har da kai, kaga kalma ne guda uku ko har da kai, to wallahi suna da girma a zuciyan wanda ya san girma. To ina ga kuma Allah subhanahu wata'ala. To malamai suka ce ka rinka haraso ni'imar da ya maka na zahiri da na ɓoye. Wani tunkan ka gama karatu yake kasuwa yana neman kuɗi, amma ƙasa da shekara 2 sai Allah ya sa ka tsallake shi. Wani ba kai ba, mahaifinka ma ɗalibin shi ne, amma yanzu kai kana iya koyar da shi. Sai Allah ya baka wannan ni'imar, za ta hana ka ka kullaci wani, za ta hana ka kai hasada, za ta sa ka kaso Allah. Shi ne amfanin mu musulmai ne, tunaninmu ba ɗaya yake da waɗanda ba mu ba ya jama'a. Ina fata mun fahimta. Wannan dai ƙarshe Allah ta'ala ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku zauna ku ƙididdige ni'imar Allah ba za ku iya ƙididdige su ba gaba ɗaya. Aran ma abu na nawa? Na bakwai, ina na tsallake maka dan na ji kan gajiyar da mutane. Na bakwai malamai suka ce kuma wanda ita ce mafi ban mamaki a cikin abin da ke sa Allah ya so bawa shine karyewar zuciyar bawa ga Allah subhanahu wata'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahama yake cewa duk wanda ya san Allah haƙiƙanin sani to zaka ga yana tafiya ne tsakanin tunanin ni'imar da Allah ya mishi yana dubawa, sannan kuma yana kallon shi aibubbukan da ya yi waɗanda Allah ya hana amma duk ya yi su. Yanzu Allah ce mu biya kuɗin numfashi ba za mu iya biya ba. Ballantana ta lafiya, ballantana ta haihuwa, ballantana wanda ya fi kowanne girma addinin da aka ba mu. Ba za mu iya ba. To ka tuna Allah shi ya maka duk abin da kake nema. To amma kai kuma akwai abubuwan da ya zamto cewa kai ka san baka kai ba. Allah ma ya faɗa ce kalla lamma yaqdi ma amara. To idan kana hasaso wannan ba zai sa ka rinka jin kai yanzu ai in ma za kira yan aljanna lamba ɗaya kai za ka miƙe ba. Muna kyautata zato Allah ka samu yan aljanna ne, amma dole mu ji tsoron abin da zai hana mu samun aljanna, kuma dole mu nisance shi iya nisanta iya ƙarfinmu kuma. To shi yasa a nan malamai suka kawo wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sayyidul istighfar yake cewa wa abu'u laka bi ni'mati, abu'u laka bi ni'mati, abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Ya Allah, ina tabbatar maka kai mun ni'ima, duk ni'ima kai mun ita. Mun karanta yanzu Allah ya ce in za mu ƙirga ni'imomin da ba za mu iya karar da su ba. To sannan kuma yana tabbatar maka ni kuma ne maka laifi. Ka sa wani abu a ranka, ko yaro ne yi maka barna da ka zo ka ɗaga hannu za ka bi ce baba wallahi ni na yi, ka yi haƙuri. Da Allah kana ga hannunka zai iya kai jikinsa? Ko ka bige shi saboda zuciya, in ka tuna abin da ya faɗa da kai abin da kai, sai ka ji ka faɗi ba girma. To walillahi al-mathalul a'la.
Allah shi ya fi wannan ni'imar fiye da kai ɗan adam gajiyayye. Jama'a, muna tare? Abu na nawa? Na takwas kenan ko? To ina ga abu na takwas malamai suka ce shine mutum ya samu lokacin da zai rinka keɓewa tare da Allah a cikin ƙarshen dare, lokacin da Allah ta'ala ke saukowa, shine thuluthul lailil akhir. Da Allah ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sha wahalhalu a duniya, zai haɗu da makiya, zai ga kaza, zai ga kaza, sai ya gina zuciyar ta ƙarfin da za ta iya accommodating duk wani challenge, duk wani tashin hankali da ruɗu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam in ma da wanda tafi ta kafiran lokacin shi, Allah ya providing wurin da zai iya ɗaukan wannan wahalan kuma ya surviving. Shine ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ayin ka tashi a dare ka kada mazaje malam. Eh, in dai ka miƙe a dare to sauran ragwage ne. Mazaje a dare suke farauta. Ai wanda yayi ana gani kowa na nan, ba a gane macito sai miya ya kare. A jirguginka da Bakara da Ali Imrana cikin duhun dare to ka haifu. Amma ka kwanta kai shiru, ga makiya, ga ‘ya'ya ka haifa kana so su shiryu, ga lafiya kana so Allah ya baka, ga mahassadan da kai baka ma san da su ba kuma kake kwance, ta ina ake wannan? Za su ci, za su gawa da mutum. To dare na Allah ke ɗaukar, nan ake ɗaukar rijistan waɗanda aka zaɓe su. Ƙuri'ar ka kai ta ƙarshen dare, in ka ba da ta a nan Allah ne zai amshe ta kuma ka ci zaɓen. In dai Allah ya zaɓe ka to ka yi nasara. Jama'a, mun fahimta? To suka ce wannan shine Allah ta'ala ya yabi waɗanda suke sallan dare su istighfari a ƙarshen su suna tuba. Yace wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Sun kasance kaɗan ne a cikin dare suke me suke kishingida. Imam Zuhri da Al-Hasan al-Basri suka ce ai abun nufi suna yawan sallan dare ne kuma suna tsawaita ta. Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Ibrahimun Nakhai suka ce ai abun nufi ba sa bacci mai yawa a dare. Wannan da Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, Sayyidina Abubakar sanadiyar sa wannan aya ta sauka. A ƙarshe lokacin ƙarshen dare suna yawan istighfari. Wannan shine hadisi ya tabbata ga Abi Huraira daga Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki yana saukowa a lokacin da 1/3 na dare saura, zai sauko sama duniyar nan da muke gani, sauko wanda ta dace da shi. Kuma a ɗora mana dole sai mun tambaya mun sanya take ba, dan ba a bautar da mu da sanin wannan ilimin ba. Abin da aka bautar da mu, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai tuba, mai istighfari. Amma mai abun ne ya faɗa kuma mun yarda. Jama'a, mun gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana saukowa, yakan rinka kira a wannan lokaci, yakan rinka cewa akwai wani man yad'uni, wanda zai kiraye ni, fa astajiba lahu, amsa masa. Wa man yas'aluni, wane ne mai roƙona? Kaga yas'aluni, ya roƙe ni duniya ko lahira, fa udiyahu, in bashi. Wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara na in gafarta masa. To duk wannan yana daga ciki. Abu na tara na kusa da ƙarshe da malamai suka kawo shine daga cikin abin da ke sa Allah ya so mutum, wallahi shine zama da mutanen kirki. Duk girmanka, duk iliminka, duk wayanka, duk matsayinka, idan ka guji mutanen kirki to wallahi za ka ga abin da rai bai so. Saboda babu wani mutum wanda nisantan mutanen kirki bai masa illa ba. Ku je ku karanta tarihin Abu Sufyan, Abi Talib. Abi Talib, ka duba ka ga yadda ya rasu. Basarake ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsayawa a gaban sa yana kalimatan, kalma ce guda ɗaya, haju laka biha inda Allah. In ka faɗe ta, zan kalmar shahada ka faɗa ko baka yi sallah ba, ma'ana ko baka yi azumi ba, zan ta magiya gaban Allah sai an ban cetonka, dan bai yiwa a je aljanna ba kalmar shahada. Kaman zai amsa, wanda suke kewaye da shi, sauran manyan sarakuna, sai su kalle sai a targabu an millati Abdul Muttalib, abun kunya za ka yi waɗannan yaran, kana babban mutum, kai fa kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Ƙarshe ce ala millati Abdul Muttalib, duniya ta shaida ban ba annabi ba, na bi wancan hanyar ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la astaghfiranna lak. Da ya rasu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka, ya ce wallahi zan ta roƙa maka gafaran Allah malam unha anhu, Matukar ba a hana ni roƙa ma gafara ba, duk da ka mutu ba imani, wallahi sai ga mala'ika Jibril daga saman bakwai. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce ba abun haka yake ba, ai shiriyar ba hannunka take ba, ba ka shiryar da mutum dan kadai kana son shi, Allah ke shirya su. To duk in ka kalla me ya janyo wannan zama da waɗanda ba mutanen kirki. In ka je karanta tarihin Uqbah bin Abi Mu'ayt, Abu Jahal ya zuga shi ya mutu a kafirci. Har Allah ya saukar da ayan suratul Furqan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani ko lama takhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Allah ce wa kana shaytanu lil insani khadula. Me ya janyo? Abu Jahal ya zuga shi kuma ya mutu a kafirci. Aka ga abun mamaki a gawansa, yana mutuwa ya ruɓe. Bai jira ba a jira a ce wai awa kwana kaza san a take yanke kumbura ya ruɓe lokacin da ya mutu, saboda Allah ya fushi da shi. To dan haka zama da mutanen kirki ya jama'a abu ne da malamai suka ce yana sa Allah subhanahu ta'ala ya so me? Ya so bawa, ya so bawa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana magana mai ban mamaki, yake cewa ku ji, in ji Sayyidina Umar, da shi zan je na ƙarshe in rufe. Yace in dambaicin abubuwa guda uku, in ji Sayyidina Umar, ya ce da ba zan taɓa so in rayu a duniya ba. Kaji manya. Yace abu uku kaɗai suka sa nake son rayuwa, in dambaicin su ni ba ma sha'awan a ce ina duniya ba. Yace na farko shine al-ghazwu fi sabilillah, al-ghazwu yaƙi domin Allah. Kaji soja ko? Eh, shi yasa tun da ya kwanta ba ƙara Umar ba sai dai Umair. Duk mu ɗin nan ka gan mu duk Umair ne, duk yan ƙananan Umar ne. Asalin ogan radiyallahu anka ya Umar. Allah ya ƙara yadda a gare ka. Gamji ɗan ƙwarai ko? Na biyu ya ce wa makabatu sa'ati minan laili, da kuma wahalan da ake sha a sallan dare. Wannan rashin baccin, wannan kumburin kafan, wanda na san Allah ya saye su da ‘yan matan aljanna ne. Eh mana, duk wanda ya tsaya da rasa daki ne mai kyau, kaji wani gwauro ce yana ɗaga murya. Shatima sai ka aurar da mutuminka. Eh, da matsala, ya ci kai, in ji gayu. To saboda haka, yawai daga kaman kun gaji ne na ɗan motsa ko kaɗan. To amma a ƙarshe, sai na Umar ya kawo wannan ya ce, na ukunsu shine, wallahi shine zama da mutane, amma wasu irin mutane, ya ce waɗanda suke tace maganganunsu, kamar yadda suke tace ‘ya'yan marmarin da suke ci. In ka je za ka sai apple ba za ka sai ɗanye ka sa a baki ba. Ya ce, to akwai mutanen kirkin da ba sa magana sai sun tauna me za su faɗi. Kuma wallahi a nan dole mu ji tsoron Allah akan maganganunmu. Mu ji tsoron Allah, musamman yadda midiya ta zo. Kusan mu mun wayi gari kai ka ce al'umma musulmi ba su da mafaɗi a ban ƙasa. Wallahi ka ce ba mu da mafaɗi. Yau ba wani mutum ɗaya da ya tsira da mutunci. Duk wanda ake so a cima mutunci shugaba ne, haka za ga an ɗaga shugaba ana fata-fata da shi. Me amfani wannan? Bai da wani amfani. In malami ne, duk ilimin malami ko furfura ke kansa bayan ilimi, wala sai an ce mai mutunci. Idan basarake ne bai da alfarman wannan sarautar da musulunci ya naɗa masa, sai an ce mai mutunci. Idan ɗan kasuwa ne bai da alfarman gudunmuwar da yake ba al'umma ake amfana da dukiyarsa, sai kaga an ce mai mutunci. Sayyidina Umar wanda Allah ya yarda da shi yake maimaita kalmominsa a cikin Alƙur'ani. Akwai maganganun ayoyi da yawa Ƙur'ani waɗanda maganganun Sayyidina Umar ne Allah ya zaɓe su ya mai da su ayoyin Alƙur'ani saboda yarda da shi. Yana cewa sai yana son zama a cikin mutanen da suke tantance maganganunsu kamar yadda suke tantance abin da suke ci. Allah ya shiryar da mu. Na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, wanda kuma shi ne bakan damiyar zaman, shi ne nisantan duk wani abu da zai sa Allah ya sha makance tsakanin zuciyan bawa da abin da Allah yake so. Shi ne nisantan zunubai. Nisantan zunubai. Idan mutum zai zunubi, to ya sani fa Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi yasa ce lam yalid wa lam yulad. Malamai suka ce daga cikin hikiman shine dan ya nuna maka ba zai gagare shi ya hukunta duk wanda ya kangare mishi ba. Bai da wani biological relationship da wani, balle a ce a je wurin kawun shi ko subhanallah. Allah ya tsarkaka da wannan. Jama'a mun gane? To shi yasa nisantan zunubi, musamman ga Ashatima ya fara kawo wasu daga ciki, kafafen sadarwa yanzu.
Sun zama abin da suka zama na fitina. Kowa shi ya san kanshi, amma ka sani wallahi wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Sai Allah ya nuna ma kowa abin da yake yi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ga kanan, ga Ubangiji, ga kabari, ga hisabi, zaɓi abin da kake so kai. Kawai ka gaya ma kanka wannan. Na biyu, tozarta sallah da ibada. Duk mutanen da suka tozarta sallah ko suka yi nisa da ita, to su kwasa na sani cewa sun gayyato ma kansu fushin Allah. Allah ce fa khalafa min ba'dihim, fa ne kowa ne aramomi yawwa, fa khalafa min ba'dihim ko khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Kaga sallah ce wannan. Sallah kar kai sakaci da ita. Duk wata shari'a a ƙasa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙasa aka saukar mai yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a ƙasa aka saukar da azumi. Alhajju ashhurun ma'lumat, yana ƙasa. Za a baka sallah, Allah ce ku gayyato shi, tafi ƙarfin ai magana ƙasa, ku zo ina da mitin da shi. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan. Haka aka ɗauke shi sukun da guda. Mala'ika Jibrilin da ya masa escort sai da aka kai inda ya ce ni ma daga nan an tsaida ni, amma kai kai gaba. Duk akan maganan sallah. Duk musulmin da zai mutu sallah yake so a yi masa, ba wanda ke fata ya mutu ba a yi mai sallah ba, dan ya san talabul magfira ce. Mutum ɗaya zai iya ɗaga hannu akan gawanka a yafe maka ko kana da laifi. To dan me kai zaka walakanta ta bayan ka san kana so ta maka gata? ‘Yan uwana, daga cikin hanyoyin da ya zama wajibi mu nisance su akwai fitinan mata. Akwai fitinan mata. Wannan zamanin da karam har kan kai kusa sake a babu abin da ya shafi mata, gaskiya zai iya samun matsala. Na kusa da ƙarshe shine daga cikin abin da ke lalata mutum addini akwai son girma da dukiya. Allah ta'ala ce wala tansa nasibaka min, kar ka manta ka sanka na duniya yana da kyau, ka nemi duniya, ka yi da gaske, ka alkinta ta, ka yi da gaske, ka yi yanda ya kamata. Amma Allah ya ce akwai inda za a tsaya, don haka wala tansa nasibaka min ad-dunya, min wala tansa nata wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka kyautata, me kyautatawan kar ta raba ka da addininka, kar ta raba ka da addininka. Saboda yanzu wani shi ma'aunin soyayyan shiga wani shine sai yana son abin da yake so, ko sai zai samu abin da yake so. Musulunci ya wuce nan. Ko ka samu bambanci da wani ɓangaren kaza, ɓarin siyasan shi daban naka daban, ku yi siyasar ku, amma yanzu addini ko haƙura ku yi addinin ku. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda abin da ya haɗa ku shine asali, kuma shine abin da Allah yake so. Kana buƙata na, ina buƙatar ka. Abu na ƙarshe daga cikin abin da ya zama wajibi mu nisance su shine cin haram. Saboda cin haram yana hana Allah ya amshi addu'an bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a Ka'aba, a Ka'aba yana addu'a yana daga hannu, gashi ya kura, gashi ya wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta ina Allah zai amsa mishi? Ma'ana ba Allah ne ba zai ba da ba, amma shi wannan ta ina ake so a amsa? Saboda an samu abin da ya preventing, ya hana addu'an ta je wurin Allah. Sahabbai suka yi mamaki saboda suna ga ko su ne suke da shi za su iya bashi balle Allah. Sai ce to matsalan shi ne abincinsa haramun ne, abincinsa haramun ne, tufafinsa haramun ne, an ciyar da shi da haram. Kaga wannan abin da ya kamata mu duba shi ne da idan basira. Saboda duk dai inda za mu je mu dawo gaban Allah za mu koma. Shi kuma Allah ta'ala yana da adalci. Abin da mutum ya zo da shi, shi yake samu. Don haka ina roƙon Allah maɗaukin sarki da waɗannan ‘yan takaitattun kalmomi, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake so kuma yarda da su. Allah ta'ala idan akwai abin da muke na laifi wanda mun san shi ko ba mu san shi ba wanda zai sa kai fushi da mu, ya Allah kai ne Ar-Rahman, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon tuba daga dukkan zunubanmu. Ya Allah muna da ‘yan uwa waɗanda sun rasu, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, sun taho gare ka da zunubai da laifuffuka.
Amma Allah, rahamanka ya yalwaci dukkan laifin da suka yi maka. Allah, kai musu rahama a kaburburansu. Musulman da suke cikin damuwa ko rashin lafiya ko kunci, Allah ka yaye musu, kai ne mai yayewa. Wanda suke neman alkhairi daga gare ka, Allah kai ne mai alkhairin nan, Allah ka saukar da shi a gare mu baki ɗaya. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu damina mai albarka, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.